Ga Haruna Ibrahim Kakangi da fassarar jawabin nasa.
Ya ku 'yan Najeriya, da farkon fari zan miƙa godiyata ga Allah wanda ya kawo mu wannan lokaci domin shaida wannan nasara ga mulkin demokradiyyar Najeriya da kuma jam'iyyar mu ta APC. Zan so na miƙa godiya ta musamman ga Asiwaju Bola Tinubu saboda jagorancinsa da kuma kasancewarsa ɗaya daga cikin jagororin wannan yaƙi na neman zaɓe. Zan kuma so na gode wa shugaban wannan jam'iyya, wato Adams Oshiomhole, da darakta janar na wannan kamfe Rotimi Amaechi, da kuma dukkanin wakilai na wannan tafiya ta yaƙin neman zaɓe da ma sauran ƙungiyoyin da suka taimaka. Na kuma gode wa dukkanin waɗanda suka taimaka wurin samar da kayan aiki da aka yi amfani da su wurin wannan yaƙi na neman zaɓe a wannan babbar ƙasa tamu Najeriya. Ina miƙa godiyata ga miliyoyin 'yan sa kai da masu lura da al'amura da waɗanda suka taya mu neman goyon baya da wakilai da ma 'yan rakiya waɗanda suka sadaukar da lokutansu da dukiyoyinsu domin ganin an samu nasara a wannan zaɓe. Ina miƙa godiya mara iyaka. Duk da cewa an yi zaɓen na ranar Asabar cikin kwanciyar hankali, masu ƙoƙarin tayar da husuma sun yi ƙoƙarin tayar da fitina a wasu jihohi ƙalilan. Jami'an tsaro za su tabbatar doka ta yi aiki akan waɗanda aka kama da hannu cikin wannan al'amari. Na yi matuƙar baƙin ciki da rasa rayuka da aka yi a lokacin wannan zaɓe. Jami'an tsaro za su ƙara zage damtse domin kare masu kada ƙuri'a a zaɓen jihohi da ke tafe. Zan kuma so na jinjina wa jami'an tsaro saboda ƙoƙarin da suka yi wurin jajircewa domin kare ƙasar nan duk da wannan gagarumin aiki da aka ɗora masu. Zan so na yi muhimmin kira ga magoya bayana da kada su yi buri ko kuma su ci zarafin 'yan adawa. Wannan nasara muhimmin sakamako ne game da jajircewar ku. Ina miƙa godiyata ga masu sanya ido na ciki da waje saboda taimakawa da suka yi wajen samun nasarar wannan zaɓe da kuma kulawa da suka bayar ga ƙasarmu da kuma mulkin dimokuraɗiyyar ƙasar nan da ke bunƙasa. Wannan gwamnati za ta ƙara ƙaimi wajen tabbatar da tsaro da kawo canji a ɓangaren tattalin arziki da yaƙi da rashawa. Mun riga mun sanya ɗan ba na wannan aiki, sannan muna da ƙudurin ganin mun kammala wannan aiki har ƙarshe. Za mu yi ƙoƙarin ƙarfafa haɗin kai da tafiya da kowa ta yadda babu wani ɓangare na ƙasar nan da zai ji an bar shi a baya. Ina gode muku saboda goyon bayan da kuka bayar. Allah ya albarkaci Najeriya.
Fassarar kalaman shugaba Muhammadu Buhari kenan bayan da hukumar zaɓen ƙasar ta ba da shela.